Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da ƙin barin jiragen dakon mai su wuce ta mashigin Hormuz yayin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ke ci gaba da tangal-tangal. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu batun tsagaita wuta a ƙasar Lebanon duk da amincewar da gwamnatinsa ta yi wajen fara tattaunawa da gwamnatin Lebanon ɗin kan kawo ƙarshen yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. A Najeriya ana ci gaba da bayyana damuwa game da yadda sannu a hankali hare-haren 'yan Boko Haram ke dawa a wasu yankunan kudancin Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar.
An kashe mana 'yan sa kai da kuma an kashe sojoji. Sojoji mu ba su kayan aiki, kuma wanda suke kawo hari su Boko Haram da ISWAP sun fi su kayan aiki. Ko inda aka kai hari a Afirka ɗin nan artashi ma ya kare musu. Ba su da kayan aiki. Ya kamata gwamnati ta mayar da hankalinta kwata-kwata akan tsaro da walwalan jama'a.
Za kuma mu je Kamaru inda 'yan adawa ke ci gaba da martani kan shirin shugaba Paul Biya na naɗa mataimaki da ƙashin kansa maimakon ta hanyar zaɓe.
Wannan abin da aka yi ba an yi ba ne domin a taimaki al'umma. An yi ne domin a taimaki waɗansu, ba demokrasiya ba ne. She an fa tambayan 'yan ƙasa kuna so, sannan ya wuce ta zaɓe, ba wanda shi shugaban ƙasa ya naɗa ba, ba ma'ana.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Amurka Donald Trump ya zargi Iran da ƙin barin jiragen dakon man fetur su wuce ta mashigin Hormuz yayin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma ke tangal-tangal kafin hawa teburin sulhu a ƙarshen makon nan a birnin Islamabad na Pakistan. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce hakan ya saba wa yarjejeniyar da aka cimma, sannan ya gargaɗi Tehran ɗin da kada ta riƙa ƙaƙaba kuɗin wucewa ga jiragen ruwa.
Opening up the shipping lanes was supposed to have been part of the ceasefire.
Wakiliyar BBC ta ce buɗe mashigin na Hormuz na daga cikin wani ɓangare na yarjejeniyar, to sai dai jirage tsiraru ne suka samu wucewa tun bayan fara aiki da yarjejeniyar. Tun da farko yayin wani jawabi da ya gabatar, jagoran addinin Iran ɗin Ayatollah Mujtaba Khamenei ya ce a yanzu mashigin na Hormuz ya shiga wani sabon mataki. A cikin wata sanarwa da aka karanta a gidan talabijin ɗin ƙasar, Mujtaba Khamenei ya ce Iran na da 'yancin ɗaukar fansa a kan hare-haren Amurka da Isra'ila. Kana za ta kare ƙawayenta wato Hezbollah da sauran ƙungiyoyin 'yan turjiya a Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Pakistan ta ce tana da yaƙinin cewa tattaunawar zaman lafiyar da za a yi a Islamabad a ƙarshen wannan makon za ta gudana kamar yadda aka tsara. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce babu tsagaita wuta a ƙasar Lebanon duk da amincewar da gwamnatinsa ta yi wajen tattaunawa da gwamnatin Lebanon ɗin kan kawo ƙarshen yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Gwamnatin Lebanon ɗin na neman a kawo ƙarshen hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a matsayin sharaɗi kafin fara tattaunawar. Sai dai jami'an Isra'ila sun ƙi amincewa da hakan duk da matsin lamba daga ƙasashen duniya. Mr. Netanyahu ya ce tattaunawar da aka shirya gudanarwa a birnin Washington DC a mako mai zuwa za ta mai da hankali kan yadda za a kwance ɗamarar ƙungiyar Hezbollah. Isra'ilar ta ci gaba da kai hari kan Lebanon bayan wani mummunan farmaki da ya kashe sama da mutane 300 a ranar Laraba. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hezbollah ta ci gaba da harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila. Uwar gidan shugaban Amurka Melania Trump ta musanta cewa tana da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da marigayi Jeffrey Epstein, tozartaccen mai lalata da ƙananan yaran da kotu ta kama da laifi a shekarun baya. A wani jawabin bazata da ta gabatar daga fadar White House, Melania Trump ta ce ba ta cikin waɗanda cin zarafinsa ya shafa, kana ba shi ba ne ya haɗa ta da mijinta Trump, saɓanin jita-jitar da ake yaɗawa. Saɓanin hakan, ta ce ta haɗu da Mr. Trump ne a wajen wani bikin sharholiya na fati a shekarar 1998.
My name has never appeared in court documents, depositions.
Ta ce sunana bai taɓa bayyana a bayanan kotu ko na shaidu ko kuma binciken FBI dangane da wannan batu ba.
Ta kuma kira ga Majalisar Dokokin Amurka ta gudanar da zaman sauraron ƙorafin waɗanda Epstein ɗin ya ci zarafinsu. Wata sanarwa da waɗanda aka ci zarafin nasu a baya suka fitar ta zargi gwamnatin mijinta Donald Trump da ƙin bin dokokin da suka wajabta sakin dukkan bayanan da suka shafi Epstein. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafafen watsa labarai na gwamnati a ƙasar China sun ce shugaba Xi Jinping ya gana da jagorar 'yan adawar Taiwan Cheng Li-wun a birnin Beijing. Shugabar jam'iyyar ta Kuomintang ita ce jagorar jam'iyya ta farko da ta kai ziyara China cikin sama da shekaru 10. Ziyarar tata ta janyo muhawara a Taiwan, inda masu suka ciki har da wasu daga cikin jam'iyyar ta ke zarginta da nuna goyon baya fiye da kima ga Beijing. A ranar Laraba, Cheng ta ce tana fatan gina zaman lafiya a yayin ziyarar. Ƙasar China, wacce ke kallon Taiwan a matsayin wani yanki na ta, na ci gaba da yin matsin lambar soja 'yan shekarar nan, kuma bata cire yiwuwar amfani da ƙarfi domin karɓe yankin ba. Ƙasashen yankin Asiya da Pacific da ke dogaro da man fetur daga Gabas ta Tsakiya suna ɗaukar ƙarin matakai domin rage tasirin ƙarancin man. Ƙasar Japan ta sanar da cewa za ta saki ƙarin man fetur na kwanaki 20 daga manyan rumbunanta. Firaministan Australia Anthony Albanese na wata ziyara a Singapore domin ƙarfafa shigo da man, yayin da tuni aka fara fuskantar ƙarancin man fetur ɗin a wasu gidajen man ƙasar. Ƙasar Singapore, wadda ke cin gashin kanta ta fuskar man fetur, na daga cikin manyan wuraren tace mai a duniya, kuma tana samar da fiye da kashi 1 cikin 4 na man fetur ɗin da Australia ke amfani da shi. Mr. Albanese ya ce yana da matuƙar muhimmanci ga ƙasashen biyu su kasance abin dogaro ga juna. Kusan kashi 3 cikin 100 na gidajen sayar da mai a faɗin Australia sun rasa man diesel a ƙasar mai yawan masu amfani da motoci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Donald Trump ya zargi Iran da rashin martaba yarjejeniyar bari a jigilar mai ta mashigin Hormuz gabanin tattaunawar zaman lafiyar da za a yi tsakanin ɓangarorin a birnin Islamabad a ƙarshen makon nan. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce wannan matakin ya yi hannun riga da yarjejeniyar da suka amince da ita. Ya kuma gargaɗi Tehran ɗin kan amsar kuɗi daga jiragen ruwa kafin barin su wuce ta mashigin na Hormuz. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Kalaman na Donald Trump dai na ƙara fito da hakikanin halin da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla ke ciki, musamman yadda ake cin karo da juna akan abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa. A ɗaya daga cikin saƙonnin da ya wallafa, Mr. Trump ya ce rahotannin da suke samu na nuna cewa Iran na amsar kuɗi kafin barin jiragen dakon mai su wuce ta mashigar Hormuz. Ya yi gargaɗin cewa dole ne Iran ta kawo ƙarshen hakan cikin gaggawa, ko kuma a samu tangarɗa a aiwatar da yarjejeniyar tasu. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke cewa gwamnatinsa za ta fara wata tattaunawar kai tsaye da takwarata ta Lebanon da zumar raba mayaƙan Hezbollah masu samun goyon bayan Iran da makamai, daga cikin matakin wanzar da zaman lafiya tsakanin ƙasashen. Wani jami'in gwamnatin Amurka ma ya bayar da tabbacin cewa ma'aikatar harkokin wajen ƙasar za ta yi wani zama da Isra'ila da kuma Labanan a makon gobe, daga cikin ƙoƙarin tattauna yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, ana ci gaba da bayyana damuwa game da yadda hare-haren 'yan Boko Haram ke dawa a yankin kudancin Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda hare-hare na baya-bayan da suka auku suka yi sanadin mutuwar wasu sojoji da 'yan sa kai da dai sauransu. Wannan hari ya ja hankalin shugaba Bola Tinubu, wanda ya bayyana alhininsa da jajensa ga sojojin ƙasar da al'ummar jihar Borno, tare da alkawarin tabbatar da tsaro a jihar. To amma al'ummar yankin na ci gaba da bayyana fargabar cewa matsalar tsaron na iya daɗa munana idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Sanata Muhammad Ali Ndume shine ɗan majalisar dattawan Najeriya mai wakiltar jihar Borno, wato mai wakiltar Borno ta Kudu. Kuma ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
A halin yanzu dai na kira sun ce alhamdulillah, tunda mutane ne yanzu almost sun saba da wannan irin hari da ake kawowa. In an tsaya an dage bai yi ba, sai mutane su dan janye.
Ko kuma su watse sannan su sake dawowa, don maganan gudu dai gaba ɗaya ko kuma a tashi gaba ɗaya kam mun riga mun yi alwashi akan cewa ba zai yiwu ba, ba za mu sake barin gare mu ma Boko Haram ba insha Allah.
To wani irin ta'adi waɗannan mahara suka yi?
To karin bayanin da dai na samu bayan harin da aka yi, hare-haren da aka kai, an kai hari zuwa Fulka, shine an kashe mana civilian, wato fararen yan sa kai Civilian JTF guda biyu, da kuma an kashe sojoji. A adadin sojojin ne har yanzu ban samu cikakken bayani ba, amma kuma an kai hari, sun kai hari wani gari kusa da Fulka ɗin, Warabe da muke kira, wato bai wuce kilomita, ina jin ko kilomita 3 ne ko 4 a tsakaninsu. A can ma sun kashe mutum ɗaya. Sa'annan akwai wani kamfanin disensi da suke aikin hanya a wurin, sun yi musu barna, sun kokona musu motocinsu. Sa'annan motocin sojoji ma da yawa dai wanda dama suna tsaya wurin da ba a iya tafi da su ba, musamman ba wanda ba yi sabis ba, sun kokona su. Sojojin da suka yi fatatuka, suka yi fatatuka, abin ya fi ƙarfin su ne sai suka yi withdrawing.
To me ya kawo munanar wannan hari haka?
Hari nan ai ana yi ba yau ba ne, duk duniya abinan, musamman ma a nan West Africa da Sahel, abin da aka fara ka sani Boko Haram tun 2009 an kasa a daƙile shi gaba ɗaya, saboda haka ya zama kaman jeji. In an ga kaman ya warke sai ya sake bullowa, in ya warke sai ya sake bullowa.
To kuma me ya kamata a yi kenan?
Abun da ya kamata a yi shine abun da nake faɗa kullum, ina a turanci ana kiran shi team. TEAM. Na faɗi, na sha faɗa wannan, a yi training sojoji, a ba su kayan aiki, equipment, a ba su ammunition. Babban matsala ba su da kayan aiki. Sojojinmu ba su kayan aiki, kuma wanda suke kawo hari su Boko Haram da ISWAP sun fi su kayan aiki. Idan kuma yaki, wato ɗaya daga cikin ko kuma babban nasararsa ko kuma abin da yake determining ko za ka yi nasara ko ba za ka yi ba shine kayan aiki. Sojojinmu gaskiya magana ba su da kayan aiki. Ko inda aka kai hari a Afirka ɗin nan, babban matsalar da suka samu wanda dole su artashi ma ya kare musu, ba su da kayan aiki. A ba su motivation, a biya su albashin da ya kamata, a ba su ƙarfin gwiwa kenan. Ya kamata gwamnati ta mayar da hankalinta kwata-kwata akan tsaro da walwalan jama'a. Shine dalilin gwamnati bisa kundin mulkin ƙasa. To kuma wannan idan za a yi, ba wai ana kai harin irin yadda ake yanzu, a kai hari a dawo. Kwanakin baya sojoji sun je operation, an san inda suke. In an shiga operation ba za bai kamata a daina ba sai an clearing wurin kuma a tabbatar cewa an samu zaman lafiya na dindindin.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Borno. To wani yankin da shi ma yake fama da wannan matsala ta tsaro shine arewa maso yammacin Najeriya. Al'ummar yankin Isa da Sabon Birni da ke jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya sun ce 'yan bindiga sun kai hari tare da sace mutane sama da 40 da kuma kashe wasu da dama. Mutanen yankin sun ce maharan sun kai hare-haren ne a ƙauyuka da yawa, lamarin da ya tilastawa mutane da dama yin gudun hijira. Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja shine ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Isa da Sabon Birni a Majalisar Wakilan Najeriya, kuma ya yi wa Auwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Abubuwan da ke gudana a ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni ga yanayin da ake ciki, abubuwan sun ta'azzara sosai game da yadda ɓarayi ke hana mutane zama ba dare ba rana. Tsakanin Laraba zuwa Alhamis a garin Sabon Birni sun ɗauka mana mutum 13. A Ɗan Aduwa sun ɗauka mana mutum biyar. A Kwaren Gwamba sun ɗauka mana mutum 11. A Gazau cikin Isa Local Government kenan sun ɗauka mana mutum bakwai. Ɗan Zanke sun ɗauka mana mutum biyar. Ɗan daga Daci sun kashe mana mutum shida. Sabon Birni sun kashe mana biyu. Ɗan Aduwa sun kashe ɗai. Kwaren Gamba sun kashe mutum uku.
To yanzu jimilla kenan mutum nawa aka ɗauka?
Yawan jimillar mutanenmu da aka ɗauka tsakanin Sabon Birni da Isa mutum 41.
Cikin kwana biyu
A sabon cikin kwana biyu Sabon Birni ya ɗauki 29. Isa an ɗauki 12. An kashe mutum shida, wasu na asibiti.
To yanzu jimillar waɗanda aka kashe, kana da alƙaluman?
Alƙalin masu ina da mutum shida aka kashe.
A Sabon Birni kawai koko a duka a ƙauyukan?
A Sabon Birni da sauran ƙauyuka.
To kamar babu jami'an tsaro ne haka a yankin?
Akwai jami'an tsaro. Gwargwado suna zuwa suna aikin nan, suna yi wa su, amma sun yi kaɗan.
To akwai masu gudun hijira ne a ƙauyukan?
Akwai masu gudun hijira. Wasu suna zuwa lokacin headquarters suna komawa su yi aiki su dawo.
To kamar ku a ɓangaren ku me kuke yi?
Mu gwargwado a ƙudurin da Allah ɗora mana A majalisa mu faɗi muna faɗi. Halin da ake ciki yanzu muna bara da gwamnatin tarayya da waɗanga ministoci namu na gida da babban minista da ƙaramin minista ɗayan Isa ne, Maradun gida guda ne. Don haka muna ƙara kokenmu a taimake mu da jami'an tsaro ga wannan ɓangare namu na Isa da Sabon Birni, gabar da yamma, abubuwan ko ina sun cakuɗe. Muna neman a yi sansani, sannan muna neman kuma a ƙaro mana su. Da mutane wallahi ba sa kwana. Don haka muna neman agajin gaugawa da jami'an tsaro a wannan ɓangare namu.
Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Isa da Sabon Birni a Majalisar Wakilan Najeriya. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.